Bugun mazaje Ali. Aliyu ƙarfe maci ƙarafa babaran ɗan shago babaran ɗan Aminu mai kayan gaba.
Hausawa na cewa tsuntsu mai wayo a wuya ake kama shi, to sai dai wannan tsuntsun a wuya za a kama shi ko kuma a kafa, domin kuwa an haɗa gagarumin damben da ba taɓa yi ba, dambe tsakanin wayo da ƙarfi, inda za a fafata dambe tsakanin 'yar mage, 'yar mage baki daɗin goyo daga ɓangaren kudu da autan na Aisha daga ɓangaren Gurmaɗa. Dambe na ₦100,000 ranar Ladi 22 ga watan goma shekara ta 2023 a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Marban ya Tifa. Sai wani damban shi kuma damba ne na ₦100,000 shi ma tsakanin ƙarfi da ƙarfi, tsakanin ɗan Aliyu ɗan Shago daga ɓangaren Jamus da autan 'yar biyar daga ɓangaren Gurmaɗa, shi ma damba ne na ₦100,000. Don haka ma'abota kallon wasan damben gargajiya, kar ku bari wannan kallo ya bar ku ranar Ladi 22 ga watan goma shekara ta 2023. Damben farko, 'yar mage baki daɗin goyo, 'yar mage ka fi ƙarfin yaro, ka fi ƙarfin babba daga ɓangaren kudu, da kuma autan na Aisha daga ɓangaren Gurmaɗa. Sai damba na biyu tsakanin ɗan Aliyu ɗan Shago ƙarfi da ƙarfi daga ɓangaren Jamus da kuma autan 'yar biyar daga ɓangaren Gurmaɗa. Don haka ma'abota kallon wasan damben gargajiya, kar ku bari wannan gumurzun da baku taɓa gani ba ya bar ku ranar Ladi a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Marabanya 'Yan Tifa. Ma'abota kallon wasan damben gargajiya da suke jihar Nasarawa da jihar Kaduna da jihar Neja da birnin tarayya Abuja, kar ku bari a ba ku labari, kar ku bar 'yan ruma su yaudare ku da ƙaryar dambe. Ku zo ku yi kallon gumurzu da fafatawa amma na dambe ranar Ladi 22 ga watan goma shekara ta 2023. Ma'abota kallon wasan damben gargajiya, sai kun zo sai mun gan ku.
An ce gurma da tsafi su kai, an ce.